Kawu Sumaila ɗan jam'iyyar NNPP ne. Kawu Sumaila baya faɗa da Kwankwaso, baya faɗa da Abba Kabir Yusuf. Suna nan a jam'iyyarsu ta NNPP, amma dai muna faɗe, muna ƙara faɗe. Shi halacci a dinga duba baya, kuma a san wahalar da wane ya yi, a san lokacin da ake neman buƙata su waye suka zo suka yi harkar. Kada wasu ruɓaɓɓu, matattu, ruɓaɓɓu na gaske, waɗanda ranar da ake harkar ba su isa su zo wajen ba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Yau kusan shekara ɗaya da wani abu da yin zaɓuɓɓuka da aka yi, musamman a faɗin Najeriya, mu da muke jihar Kano, 'yan jam'iyyar NNPP ɓangaren gidan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a sanatan da yake wakiltar Kano ta Kudu kuma shugaban kwamitin man fetur na Najeriya, shugaban kwamitin gyara refinery na Najeriya, wato Malam Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma alhamdulillahi kowa ya ga irin abubuwan da ya faru daga shigarsa zuwa yanzu, irin abin alkhairai da ya kawo a yankinsa, da ɗiban ɗalibai a kai su makarantu kusan mutum 500 da wani abu, da empowerment da ya dinga yi zuwa yanzu na malaman addini da almajirai, musamman a limamai da alarammomi da dai 'yan jam'iyyar ma gaba ɗaya, na babura abin hawa da injinan ban ruwa da abubuwa dai barkatai ga su nan, da kayan abinci ba adadi da takin zamani, wanda za mu ce alhamdulillah. Wanda kwana-kwanan nan ma ya zo ya raba gadajen asibiti guda 1000, ya raba kujerun makarantu guda 3000 a yankinsa na Kano ta Kudu, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ya ƙaddamar, wanda duniya ta sani a yankin su dama yankin Kano ta Kudu ana cikin wani hali, wanda dama tun kafin a zaɓe shi ya yi alkawari in Allah ya yarda, Allah ne yake yi ba mutum ba, amma zai yi iyayensa ya ga ya samarwa da yankinsa abin more rayuwa. To alhamdulillahi, Allah ne abin godiya, domin Kawu Sumaila yana sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa kamar yadda addini ya sa aka zaɓo shi.
A farkon bayanin ka kayi maganar cewar ko tsagin gidan Kawu Sumaila, bayan ana ganin ku tafiyar gidan Kwankwasiyya ɗaya kuke, uwa ɗaya uba ɗaya, cewa kuke ku 'ya'yan gidan Madugu. Ko me yasa?
A'a, eh, gaskiya ne. Jam'iyyar NNPP gaba ɗaya mu 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne. Ka san jam'iyyar NNPP jam'iyya ce, ko ba haka ba? To mu 'yan jam'iyyar NNPP ne, domin wannan kusan wani tsohon tarihi ne tun da haɗuwa muka yi, wanda mu da ai ba 'yan Kwankwasiyya ba ne, ba NNPP ba ne, a APC muke, wanda haɗuwar NNPP ɗin da aka zo a Madugu ya kawo jam'iyyarsa ta NNPP, wanda su Kawu Sumaila suka shigo, suka bira Alasar su Injiniya a Abdulkadir Jobe, su Barista Haruna Isa Dedere, su a wannan Ali Haruna Makoda, irin su Mandarogo, irin su Deputy Speaker na Kano Zubairu Hamza Masu, da sauran mutane da dama suka shigo jam'iyyar, aka haɗu aka gudanar da zaɓuɓɓuka da ya gabata. Ba wai ina nufi tsagi, eh tabbas tsagi ne, tunda zuwa muka yi mu, wanda dama ai mu ba 'yan asalin Kwankwasiyya ba ne, 'yan jam'iyyar mu 'yan jam'iyyar APC ne, wanda muka zo muka shigo jam'iyyar NNPP ko muka haɗu da Madugu, aka zo aka yi zaɓe. Alhamdulillahi, Madugu ya ba da gudunmawa, su ma waɗanda suka shigo suka ba shi gudunmawa, aka haɗu aka kawo zaɓe. Allah ya sa Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe, su ma suka ciyo zaɓuɓɓukansu. Kowa ya ba kowa gudunmawa a harkar nan, haka aka haɗu aka yi zaɓe. Amma babu wanda zai ce ma wai shi ne wane ko shi ya yi wa wane kaza ko shi ya wa wane kaza. Gaba ɗaya waɗannan mutanen da suka zo an haɗu da su ne da mai girma Madugu Aka haɗu aka ciyo zaɓuɓɓukan jihar Kano baki ɗaya. Wanda kowa ya san tarihi, ba mai so muke mu maimaita shi ba, wanda jam'iyyar APC ta yi wa su Kawu Sumaila butulci, su da suka biyar Alasar Ramsu ga ba za su iya zama ba, wanda su suka kada jam'iyyar APC, kowa ya sani.
Wai maganar da ake lokacin sun rasa gidan zuwa ne, kuma sai suka ji to ga madugun a jam'iyyar NNPP, sai suka je kuma ya dafa musu da jama'arsa suka ci zaɓe.
Ba rasa gidan zuwa suka yi ba. Zan iya maka rantsuwa da girman Allah, kowace jam'iyya Kawu Sumaila ya shiga a wannan lokacin zai ci zaɓensa. Domin shi mutane shi suke so, ba jam'iyya ba. Kawu Sumailan mutane suke so, ba jam'iyya ba. Wanda shi da Kabiru Alhassan Rum suka fita daga jam'iyyar APC daga yankin Kano ta Kudu, kowa ya sani, kuma suka kawo zaɓen Kano ta Kudu.
A jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya.
Kamar yadda ka faɗa, suka da bacin mun shiga NNPP ɗin, suka kawo zaɓen jam'iyyar NNPP ɗin, suka ciyo zaɓuɓɓukan su gaba ɗaya. Duk ɗan majalisar tarayyar da yake Kano ta Kudu ya ci zaɓe albarkacin waɗannan mutanen da suka shigo jam'iyyar, saboda mutane suna son su. Sannan Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, shi ma ya ciyo zaɓe a wannan yankin, wanda dama ka san ka ɗauko tarihi tun tale-tale Kwankwasiya ba ta da ƙarfi a yankin Kano ta Kudu. To shigar su Kawu Sumaila, Allah ya sa aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka ci zaɓen. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na gaya ma, ka san a Kano ta Arewa ma a zaɓen Abba ya an kada mu, an kada jam'iyyar ANPP. To alhamdulillah, da ƙuri'ar Kano ta Kudu ta zo ta ɗora musu, har ta ɗora musu da 20,000 da wani abu.
Kana so ka ce da ƙuri'unku na Kano ta Kudu kenan gwamnan Kano ya samu ya tsira zaɓensa?
A alhamdulillah, ƙwarai kuwa, ka gaya kowa wannan, Abba Kabir Yusuf shi ma yana bugun ƙirji, ƙuri'un Kano ta Kudu sun taimake shi an ci zaɓe.
Amma wasu daga gefe na ganin sai bayan kun riga kun shigo wannan jam'iyya kun yi nasara a zaɓe baya bayan nan, kuma sai ake ganin kamar kuna so ku yi mata abin da kuka yi waccan jam'iyyar ta APC.
Kamar me kenan muka yi mata waccan?
Akwai abubuwa da suka yi ta faruwa, aka yi ta zama na sulhu a jinan a jinan tsakanin ku
da ita waccan jam'iyyar me muka yi mata?
An ce kun fita ne kun yi mata butulci.
Ita waccan ɗin APC?
Haka aka yi shi.
To ai duk wanda yake APC a jihar Kano, a bakin Kawu Sumaila ya ji sunanta, ko waye shi, ko waye kai.
APC?
APC da aka kafa ta, a bakin Kawu Sumaila duk ɗan Kano ya ji jam'iyyar ma da za a yi APC.
Su Abdullahi Umar Ganduje fa jihar Kano nan suke da kuma ɗan sarki Abdullahi
duk duk baƙi ne lokacin suna PDP, ko ka manta ne? Su Kawu Sumaila su suka kafa jam'iyyar APC.
To amma ai sun fita sun batta.
ANPP. A ai zancen da kace wai an yi butulci, shi yasa na gyara ma. Jam'iyyar APC su Kawu Sumaila su suka haife ta. Da su aka fara zamanta tun a Ingila. Duk wayannan lokacin yara suna yara, ba su san komai ba. Su Tinubu, su Buhari, su Atiku. Kawu Sumaila yana cikin waɗanda aka fara zama da shi a Ingila. Aka fara ƙirƙirar jam'iyyar har ta zo har kowa ma ya santa, har aka gama ta su Malam Ibrahim Shekarau, har aka zo har aka kafa jam'iyyar APC.
Amma me ya faru
bayan an kafa ta, kana gani su kuma waɗannan suka zo daga baya, su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da su gwamnan Neja da su gwamnan ina ne, wasu su huɗu suka shigo jam'iyyar su ma, har da wani ɓangare na APGA dama sun shigo, aka haɗa suka shigo, dama APGA sun shigo an haɗa da su. Sannan waɗannan su kuma daga PDP suka fita suka shigo. Ba wai sun fito da wani tsari ba ne, a sun fita sun shigo jam'iyyar. To saboda haka ina gaya ma, in ma APC kake magana, kowaye kai a jihar Kano, a bakin su Kawu Sumaila ka ji ta, komai girman ka, kowaye kai, domin Kawu da su ake rufe ƙofa har aka ƙirƙiri APC. Saboda haka zancen butulci kar ka kawo mana shi a wannan abu. Ba wanda yau jam'iyyar APC butulci, jam'iyyar APC ita ta yau Kawu butulci a wannan lokacin.
Amma wannan kunji-kunjin da ake ji, har wasu ke zargin cewar wai angulu ce take shirin koma gidanta na tsamiya, musamman ku daga Kano ta Kudu. Wai me ke faruwa ne? Me aka maka Kwankwasiyar?
A me kenan?
An ce an ji har haƙuri gwamna aka yi taruka ya baku da su 'yan wannan tsagi na Kano ta Kudu da kuma wasu amma Kano ta Arewa da sauransu, an yi zama a Abuja da sauransu.
To ita jam'iyya dama ai ba za ka rasa ta da irin wannan abubuwa, ƙalubale da waye. Dama mu tun a baya muna faɗi, duk wanda isa mu ba faɗa ake yi ba, kawai baya faɗa, ba sa faɗa da kowa. Duk tsarin da za su ɗauko sun yarda Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Kuma idan Allah ya niyyar ƙwacewa, ba ka da yanda za ka yi. Babu wani ɗa duk girmansa da zai isa ya ce shi ne ya isa ya yi maka abu. Allah ne yake yi. To abin da muke faɗi har kullum, wai dama jam'iyya za ka same ta da waɗannan abubuwan, dole akwai. Duk wanda ya ce ma babu, ƙarya yake, akwai. Amma dai ana yin sa ne a hankali, ana bin abin a hankali. Ita girmamawa, tun da an zo an haɗu, ya kamata a dinga girmama juna, a san kowa amfanin kowa.
Duk wanda ya saurare ni ya ji hirar da na yi a baya, kuma ya ji irin maganganun da na faɗa a kafafen yaɗa a rediyo, wanda na faɗa na ƙara faɗi, kuma na so wani ya magana in ƙara ɗauko wani abun da bai sani ba ma mu gaya masa. Amma mun bar abun ne saboda iyayen gidanmu sun ce mu dinga jan bakinmu mu yi shiru, saboda ita jam'iyya lokacin da ake neman kowa ya zo a haɗu, to kowa naka ne. Abin da muka rasa ne har yanzu abin da yake damu ba yanda za mu yi. Aini a baya ma na ba mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shawara, na ce ya tuna abin da Allah ya masa, baiwar da Allah ya mar a wannan tsarin, ya tuna wahalar da ya sha a baya, sai da ya bar Kano ana jifansa, sai da ibar Kano ba a cewa bai isa izo Kano ba, sai da ibar Kano a nan kowa yana gani aka ce bai isa izo Kano ba. Har akwai wanda suka zo suka ce masa ko gawar Rabi'u Musa Kwankwaso ce ba za a kawo ta ba sai wannan ranar. Ka tuna wani lokaci da aka yi mu haɗu a Minjibir, a mu haɗu a kwanar Ɗangora.
Wannan ai an ce ya zama tarihi, yanzu ku ne kuke so lalle sai kun shata layi da shi.
Abin da nake so in kai ka ne ai, saboda shi tarihi ne yake maimaita kansa. Saboda shi irin wannan rayuwar da ake ciki, kamar yadda muke faɗi, Madugu jagora ne, Allah ya masa wata baiwa wacce bai wa kowa a cikinsu ba. Ya mutu ya dawo, da kansa ake faɗi, ya mutu ya dawo a siyasa. Allah ya ma baiwa. Ka zo lokacin bayan nan da aka inconclusive, kowa ya sani ka ci zaɓen aka ƙwace, aka kori mutanen ka. Yanzu Allah ya ƙara kawo ma wasu mutane, saboda Allahn jiya shine Allahn gobe, Allahn jibi. Aka ƙara haɗuwa aka ci zaɓen nan. To har kullum mu abin da muke faɗi ba faɗa muke yi ba, ma faɗa, amma muna ba da shawara Madugu ya dinga hangen abin da zai je ya zo, domin ita harkar nan a fili take, ana kallon ta. Mu yara ne, muna kallon abin da yake.
Wai dama an ce ai abin da babba ya gani, ƙarami ko me zai taka ba zai ba ka gani.
Ka bari in gaya ma Wasu shi yasa har kullum a addini ake so idan Allah ya baka shugabanci, Allah ya baka makusanta nagari masu ba da shawara addinance, ma waɗanda za su dinga baka shawarwari, ka dinga yin abin alkhairi, in ka yi ɓata za ka kauce su dawo da kai.
Shi Madugu an ce ai ku ne kuke ja baya da shi, kun ki ku matso kusa da shi domin a riƙa ba shi waɗannan shawarwari.
Ba ja a'a ba wai ana jan baya bane da Madugu. Akwai wa'anda yanzu bari in baka misali, ai akwai wasu a gefe a kusa da shi wa'anda suke ganin kamar ko da suwana ko ba suwane, suna nan kuma suna tare da Madugu, domin sun fara shiga kafafen yaɗa labarai ma sun fara sukar iyayen gidan namu. Duk da an mana suna sun yi kaɗan ma yanzu mu dinga kama sunansu, saboda ba kowan kowa bane, iska kulab. Ka gane? Saboda mun san su waye su, saboda lokacin da aka yi wahalar cin zaɓen Abban, aka kare zaɓen Abban, aka yi rigimar kawo zaɓen Abban, wallahi ba su sani ba, ba sa nan, ba a rufe ƙofar da su. Ba su sanya aka yi rigimar kwatan zaɓen Abban ba, ba su sanya aka yi aka je aka kullo da jami'an tsaron da INEC da kowa aka tare zaɓen Abban ba, duk ba su sani ba.
Shi yasa yanzu kuke so lalle sai Abba ya tsaya da kafarsa kenan ko yaya?
Ba na wannan layin. Mu ba mu gaji butulci ba, ba ma butulci. Iyayen gidanmu sun ɗora mu a layi, ba ma wannan layin. Wani zancen wani abu ya tsaya kafarsa ba layi na bane, karka kano wannan layin. Domin mu muna so in mutum ya ma halacci, ka nuna ya ma halacci. Abba Kwankwaso ya masa halacci, ba ruwana da ya je rigima, ba ma goyon bayan wani wai kafa, ba abin da idame mu da wani.
Ba kwa ciki kenan.
Ba ma layin mu, amma dai mu layin da muke gaya ma, in ka san an taimake ka, ka yi karatun an taimake ka. Har yanzu Abba kana gani ya ƙi yarda ya samu matsala da su kawo, saboda ya san sun taimake shi lokacin da yake buƙatar taimako, sun taimake shi lokacin da ba shi da kowa, sun taimake a sama, sun taimake shi lokacin da ba kuɗi, sun kawo mutane, sun kawo.
Amma ai yana da Madugu.
Sun tsaya in gaya ma.
Kana cewa sun taimake shi lokacin da ba shi da kowa a lokacin. Ga Madugu.
Ka san wannan harkar kuwa? Yanzu nake dan baka dan labari ko? Kar ka yadda in zo in baka labari a bidiyo abin da ya faru daga farko har
Wai al'umma za su yi mamaki mutumin da yake da Madugu ka riƙa cewa sun taimake shi lokacin da ba shi da kowa.
Baka gane ba, ai lokacin da ake gaya ma sun taimake shi lokacin ba shi da kowa, sun taimake shi lokacin da babu kowa a sama. Su kuma Su suna da saman.
Madugu ba.
Ana gaya ma wannan wani kurman baki ne, sun taimake shi lokacin da sun iya shiga waje su je su ce ai kaza ai kaza. Sun taimake shi lokacin da suke iya kwankwasa ƙofa a wani waje a kalle su, a kalli, a san suwaye, an san suwaye su, a ce ku je a yi. Ka gane ai?
Shi Madugu lokacin bai isa wannan ba ko
A'a, shi Madugu ai ka kyala Madugu, shi Madugu ai baya shiri da waɗannan mutanen. Ka gane ai? Shi Madugu siyasar sa ai ba irin tasu bace. Ka gane ai? Kana haifar ɗafa ya fi ka arziki, yi kuɗi, yi komai, ɗanka ne na cikinka.
Kana haifar ɗa ifi ka ilimi, ifi ka komai. Kana haifar ɗa ifi ka sanin duniya da komai. To ka ƙyale wannan harkar kawai. Ita harkar nan ina gaya maku, wallahi in aka buɗe ma aikin ta kanka zai buga da yawa.
Lokacin namu ya taho gangara, menene shirin Kawu Sumaila a zaɓe mai zuwa na 2027?
Shirin Kawu Sumaila ɗan jam'iyyar NNPP ne. Kawu Sumaila baya faɗa da Kwankwaso, baya faɗa da Abba Kabir Yusuf. Suna nan a jam'iyyarsu ta NNPP. Amma dai muna faɗe, muna ƙara faɗe, shi halacci a dinga duba baya, kuma a san wahalar da wane ya yi, a san lokacin da ake neman buƙata su waye suka zo suka yi harkar. Kada wasu ruɓaɓɓu, matattu, ruɓaɓɓu na gaske, waɗanda ranar da ake harkar ba su isa su zo wajen ba. Kuma ina kira ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutanen da suka je wani rally a mazaɓar a ƙaramar hukumar Bebeji a Ƙofa, aka ƙona musu motoci. Lokacin wani ɗan majalisa, wani mara kunyar ɗan majalisa, yanzu ma za a gan shi yana nan yana fiƙiƙita, suna ɗaya daga cikin wanda suke so su dinga haɗa faɗa a harkokin nan. Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutanen nan da aka yi wa asara, shi wancan mutumin da aka yi wa ya musa aka yi musu asara yana nan ya makale a jikin Madugu. Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗannan mutanen a taimaka a kalle su. Dan ni a ƙaramar hukuma ta Dala an ƙona mota mai sunan mota da suka je Ƙofa ta kai guda 9 ta ƴaƴan ƙaramar hukumar Dala. Wani ita kenan da shi ya mallaka a duniya, haya ma yake da ita. Yau ya durƙushe, har yanzu ko in ka gan shi sai ka tausaya masa. A wannan lokacin aka ƙona musu motoci. Idan mutumin can ba shi ne ya sa aka yi ba, in ba shi zai iya biyan su ba, mai girma gwamna a kalli abun nan. Shi kuma wancan mutumin da ya sa aka yi irin wayancan abubuwan, wanda ake ganin shi ne masoyi yanzu, Allah ka raya mu,